Ya Sheikh, wannan ba ƙaramin matsala ba ce gaskiya ga da'awa, misali ta comparative, misali da'awa irin taku wacce kuke gaba da gaba da su mabiya addinin Kiristoci da ma waɗanda ba masu da addini, ku shigo da su ga addinin Musulunci. Yanzu kaga wannan an buɗe musu wata ƙofa ta ƙalubalantar musulmi da shubuhohin da wasu da suke da'awar Musulunci su ma suke ƙalubalantar sauran al'umman musulmi kenan.
Wallahi ba na abu sai ga wannan shine abin da yake faruwa. Kwanaki ai Baban Chinedu ya yi maganganu akan masu ga hawayen su suna zuwa suna mar raddi da sauransu. Yanzu maganan mutum ya shigo musulunci ake, ba maganan wani ƙungiya kaza da sauransu ba, ka gane ba? So saboda haka wannan abin da musu suka yake shi, idan yanzu a misali su Ahlus Sunna suna yakar aqida ta masu suka, to shi ba masu suka bai sani musulunci yake yaka. That is just the reality. Wallahi tallahi musulunci masu suka yake yaka. A dalilin da'awar musu yanzu akwai Kiristoci da yawa ba za su shiga musulunci ba, kuma wallahi baka kai attacking ba, dan musu suka ya taimake su, ya nemo musu wani hujjoji da ba su da wani hujja a littattafan su, ba zai su kare kansu ba. Yanzu masu suka ya buɗe musu ƙofa, ya nemo musu hujjoji, hadisai sun saba wa ayoyi gaba ɗaya. Kiristoci sun yi joti, especially pastocin su, kana zuwa a gaban mabiyansu kawai za su tambaye ka da hadisi ina da, to wannan hadisi yana Bukari, hadisi na dubu kaza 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 kaza. Ka san shi in ya kawo musu hadisi kuma zai kawo musu aya, sai zai to wannan hadisin ya saba wa aya kaza, ya saba wa aya kaza, me zaka ce akai? Muna so ka amsa mana wannan, tun da kai musulmi ne, ka amsa mana wannan kafin fara abu nan. Sai ka ga har ka zo yanzu garin kwatan kanka kake.
Babbar magana kenan. Wanda da kai ne zaka je ka buɗe musu Bible, ka kafa musu da hujja a cikin littafin su cewa addinin Musulunci gaskiya ne a cikin littafin nasu. To yanzu sun samu hujjar da kai ne yanzu da ka zo a matsayinka na malamin addini, yanzu addinin naka kafin su shige shi ma suna da ƙalubale a cikin shi.
Kwarai da gaske. Da sai zuwa za su ce to suna so ka musu bayanin wayan abubuwan. Ba ne baka saka ce ba za ka yi ba, kai zaka ce to ba zan muku bayanin nan ba, sai dai na muku na ku, ai baka isa ba.
A baka isa ba.
Tunda addinin ka ne, sun ce suna so ka musu bayani, ƙarin bayani, ai kai zaka ce ba za ka yi ba, dole za ka yi. Mutum ya ce maka to Kirista ne rubuta Qur'ani, hadisi na kaza, me za ka ce a kai?
Na fahimta, na fahimta. To yanzu ya Sheikh, wani kira gare ka yanzu ga malamai da kuma yadda za a tunkari wannan matsala, musamman su ta gefen mabiya Qur'ani zalla da suke rusa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan a rage raɗaɗin irin wannan koma baya da ake kawo muku?
To ni dai abu na farko dai gaskiya kira na ga masussuka da shi da ɗaliban shi gabaki ɗayan su, kamata su ji tsoron Allah. Su san ba wai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dukkan annabawan da aka yi gabaki ɗaya, dalilin aiko su duniya shine su yi su kira mutane zuwa ga addinin musulunci, shine primary assignment ɗinsu. Wanda ba musulmi bai shigo cikin addinin tukunna. Wannan shine primary assignment din duka annabawa, tunda Allah ya ce laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wa tajtanibu taghut. Dukkan annabawan aikin su na farko shine su jawo wanda baya musulunci shigo, jan wanda baya musulunci shiga musulunci ya fi ko menene muhimmanci akan wani magana aqida da sauransu. So kaga masu for him ya buɗe wani ƙofar da zai sa wanda ba musulmi ba zai shigo musulunci ba. So kaga wannan ba ƙaramin illa ba ne ga ita addinin musulunci.
Gaskiya ne.
Saboda haka ya kamata musu suka ya ji tsoron Allah da ɗaliban shi gaba su su ji tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Wannan da'awan da suke yi suna yi wa musulunci illan da ya fi amfanin da su za su samu a fahimtar su, don su a fahimtar su suna da suna wannan da'awa ne akan cewa kar a yarda da addini. To fa illan da da'awar su take ta kar a shiga musulunci ai yafi wancan illa. Wanne yafi illa?
Gaskiya ya fi ka hana mutum shigowa ma addinin gabaki ɗaya da hujjoji.
Tunda ko shi masu suka yi muka tambaye shi wanda ya yarda da hadisi musulmi ne, dole zai ce ma musulmi ne.
Dole zai ce maka musulmi.
Bai zai kafirta shi ba, tunda ya yarda da Qur'ani, ya yi bayyana musulunci. Ai abubuwa biyar musulunci su ne five pillar of Islam. Ka yarda da Allah ɗaya ne, ka yarda da annabci manzon Allah, sannan kuma ka yi sallah ko?
Ƙwarai da gaske.
Bayan ka yi sallah kuma ka ba da zakka. In kana da kuɗi ka yi azumin watan Ramadan, ka biya. Wannan abubuwan da mu da su duk mun yadda da su muna yi. To wanda fa bai yadda da wannan bai zo ana so a jawo shi yadda da wannan. So yanzu idan kai ka hana wanda da wannan bai yadda da wannan, so kaga barnan da kai ta fi riban da zaka samu akan wanda ya yadda da wa'annan. Kawai so kake kar ya yadda da Bukari da Musulmi. Idan ka haɗa ya ga wanne ya fi muhimmanci, wannan ya shigo musulunci ya fi wannan aikin da shi masu suka yake muhimmanci. Wannan shine magana na gaskiya. Kuma su ba malaman mu ta wurin mu gaskiya su ci gaba da wayar da Wayar da kan mutane, amma dai gaskiya musu suka kan wallahi ya ji tsoron Allah wallahi. Amma dai life Kiristoci yanzu da shi suke amfani wurin yakan mu. Kwanaki Baban Chinedu ya magana, wani suna zage shi dan drama, yaushe ma ka fara waye waye da sai, amma ka ga maganar da muka da faston ne ya tabbata.
Ya tabbatar da haka.
Amma kana ji ba, akwai wani faston da za mu abu nan tare da shi, ina so da ba zan sa a social media. Akwai karatun da muka yi jiya, shi ma hankali na kwanta, zan sa a social media, za ka ji abin da zai faru. Wallahi za ka ji irin yadda fastoci yanzu suke attacking din, wallahi.
Akan irin wannan da'awan ta 'yan Qur'ani zalla.
Eh, a ka zo ka warware musu kaza ya ce kaza ya ce kaza ya ce kaza.
Ka je ka samu Kirista ko fasto za ka mai wa'azi ya shigo addinin Musulunci, kana da hujjoji a cikin littattafan Bible. To yanzu shi fasto kafin ma ka zo ka mai wa'azi ya riga ya tanaji wasu hujjoji da ya rubuta su a cikin addininka. Sai ka zo na ka mai karatun da sai ka warware wannan karatun, sannan za ma a dawo maganar ya karɓi addinin ka kenan.
Magana ya karɓi addinin.
Kuma irin wannan shubuhohin ai ba guda ɗaya ba ne, ba guda biyu. Idan za ka yi wata ɗaya kana zaune da wannan faston, yana nan ya tanaji irin waɗannan shubuhohin da aka sa mai a cikin ran shi. In ka gama da wannan zai ce to ga ta gaba, in ka gama da wannan zai ce ga ta gaba. Kaga kai babu ranar da ma zai saurare ka akan shi nashi addinin kenan, sai ka gama da naka.
Kuma sannan ga nan ƴan uwansa mabiyansa a gaban su zai tambaye ka, in baka amsa ba su ta ihu suna hallelujah hallelujah, suna tabbatar da wannan ya tabbatar da addinin Musulunci ma ba. To kaga ba ni ba Kirista ya sha'awar addini.
Gaskiya wannan babbar matsala ce, gagarumar matsala ce.
Babbar matsala ce wallahi, ma na abu sai ba karamar matsala ba ce, babbar ce sosai ma, ba kaɗan ba wallahi.
To lallai aiki ya ga malamai, musamman irin waɗannan shubuhohi dai duk da ana ƙoƙari ana warware su, to amma fa yanzu ne ma ya kamata a ƙara ƙaimi gurin warware waɗannan shubuhohi. Su kansu Kiristocin da suke ɗaukan wancan shubuhohin suna sauraron gamsassun ansoshi akan waɗannan shubuhohi da ake kawowa da suke hana su shiga addinin Musulunci.
Shi yasa na ji daɗin magana da Asadul Islam ya kira ga gwamnatin Kaduna akan a samu masu suka cikin shi, a haɗa shi da manyan malamai, duk wannan shubuhohin a titse shi kamar yadda aka Abdul Jabbar. Saboda in aka titse shi aka yi haka, kaga da kasa kare kanshi kawai a hana shi da a wannan kawai shi ne. In ba haka ba, kaga yanzu jahilai a cikin musulmi wanda ba su da wannan ilimin, ka gane me nake nufi ko, da su kuma Kiristoci, in ba haka ba wallahi ina gaya maka masukan nan aka bar shi ya ci gaba da yin wannan da aka ba ƙaramin barna zai yi ba.
Gaskiyar magana kenan. Gaskiyar magana, bayan da za a ce ilimi shine ka ɗauki littattafan mutane da ba a gaban malamai ka fassara aka karanta maka su da ma'anarsu ba, kai ka ringa ɗauka kana fassara su da ma'anar da kai kake jin ita ne dace a ce ka ba wannan littattafan, ka ce wai addini kake yi a haka. Kaga kamar yadda na gaya maka, mafi akasarin hadisan da Masussuka yake ɗauka ba zuwa yayi gaban malamin hadisi suka mai bayani ba.
malamai suka mar bayanin su ba, shi On his own.
On his own yake karantawa.
Da larabcin shi.
Da larabcin shi. Kuma ya fahimce shi da irin fahimtarsa. Kaga dole zai ma hadisan nan gurguwar fahimta, kuma ya zo ya ce abin da suke nufi kenan ya kafe a kai.
So Malam Abu Nusaiba, yanzu sahabbai manzo Allah duk da kasancewan su Larabawa ba, me za ake fassara musu Qur'ani?
Saboda yana ɗauke da wasu ma'ana da dole sai an yi bayani.
Koya musu, ai tun da yaren su ne bai kamata a ce me yasa yayi an koya musu.
Na'am.
Koya musu fassara duk da kasancewar su Larabawa da yaren su aka zo to yayi musu suka ba haushe wanda ka koyi Larabci, kai ne za ka karanta hadisi kuma ka fassara hadisin da fahimtanka, sannan kuma ka ce kar a yadda da fahimtan su Bukhari da Muslim, kuma kai a yadda da fahimtanka.
Kaga wannan babban ƙalubale ne, magana ta gaskiya kenan.
Kalubale ne.
Magana ta gaskiya kenan. Kuma ni gaskiya duk abin da yake yi din a ita da Najeriya, kowane mutum yana da ‘yanci ya yi addinin da ya ga dama. To amma tun da dai littattafan wasu yake karantawa yana musu irin waɗannan fassarori, to lokaci fa yayi da gaskiya ya kamata a shigo cikin wannan lamari. Dan baya da za a yi ka zo ka ɗauki magana ta ka ce ga abin da nake nufi bayan ni ba haka nake nufi ba. Littattafan nan na hadisai asali ga malamai sun karantar da su da ma'anoninsu. To bai dace kuma a bar wani ya zo ya dinga ɗaukan su yana musu fassara da irin fahimtarsa ba, kuma har ta kai ga ƙarshen da'awa dai da musulmi zai shine ya kira ga waɗanda ba musulmi ba su shigo addinin Musulunci. Kuma a ce yanzu irin wannan salon karatun naka shine katangar da ka kafa tsakanin wanda ba musulmi ba da musulmi, ka hana a shigo Musulunci saboda irin wannan da'awar taka. Lallai akwai gyara a cikin wannan lamari.
Wannan gaskiya.
Wato a dama mutane sun daɗe suna zargin irin da'awar da Masussuka yake, ya ɗauko hadisi ya mai irin wannan fassarar fahimtar shi. Tunda misali kaga malaman hadisi daban, shi kuma Masussuka ba malamin hadisi bane.
Hadisi bane.
Kawai shi yana jin cewa ya iya Larabci ne, bari ya ɗauki littafi ya fassara abin da fassarar Larabcin shi ya faɗa mai, to haka hadisin nan yake nufi. Kaga abin da yake yi kenan, yake cewa wai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana samun masu taɓa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To kaga maganan da kai a cikin wani wannan bidiyon da ka wallafa yau da safe ya ƙara tabbatar da abin da al'umma suke zargin Masussukan da shi. Kaga fasto ne kace yayi wannan maganan ba.
Wallahi tallahi, Malam Habu Nusaiba, kaga dai mu muke karatun comparative, karatun mu abin da ya shafi musulmai da Kirista, kuma kaga dai mu muke muƙabula da fastoci da sauransu ko? Daga kwana in ina ga akwai faston da muka muƙabala da shi jiya a nan Taraba, Reverend Father ne, da yamma muka, ban ma sa a social media ba saboda akwai live program da zan yanzu, ina ga yi zuwa gobe. Kana jin wannan magana? Billahi allazi la ilaha illa huwa, nace maka yanzu duk wa'annan hadisan da Masussuka yake kawa ce sun ci karo da aya kaza, hadisi kaza ya ci karo da aya kaza, Kiristoci ne suka rubuta Alkur'ani, haka ba suka ba da duk wa'annan abubuwan Kiristoci yanzu da shi suke amfani suna attacking mu. Yanzu wani fasto na Maiduguri, ni da shi na ce mishi akwai contradiction a Bible, ka gane ko? Na ce akwai saɓani, ayan nan ta ce ba a ganin Allah, wannan ayan ta ce ana gani. Na kawo mishi contradiction, ina da sun kai guda 10 wani abu. Sannan na karanto mishi aya, afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kaseera, akan in wannan Qur'ani daga wurin Allah ke, bayan da za a samu saɓani. Wallahi da ya tashi, ashe suna joking din wannan maganganun da Masussuka yake ba za suka ce to kun ce ba saɓani a cikin Alqur'ani, sannan kuma kai ka ce ka yarda da Qur'ani, ka yarda da hadisi, ai ga hadisin nan ta saba wa aya kaza, hadisin nan ta saba wa kaza kaza kaza. In kun ce akwai saɓani a Bible, to kuma akwai a Qur'ani.
To fa.
Dukka na ce maka na rantse da Allah da maganganun Masussuka, saboda su ba su da ilimin da za su yi wannan research da Masussuka yake ba zan ko gane ba.
Ba su da shi.
Ba su iya karatun Larabci ba, za su iya karanta Bukhari da Muslim ba, ka gane ba? Ba za su iya gane wannan hadisin ya saba, tunda kafin ka san yadda yanzu ma musulunci yana da ilimin ya haddace Qur'ani, sannan kuma ya yi karatun Larabci, ka gane ai?
Eh.
So kaga shi zai iya bincike ta Larabcin shi da ya fassara na shi, ya ɗauko hadisi ne ya ce ya gwaru da ana, wato tun da su ba su da wannan ilimin, to yanzu hanyar da za su bi su yaƙe mu cikin sauƙi kawai shine yanzu su bi Masussuka, hujjojin da Masussuka yake kafa wa al'ummar musulmai da su, mu ma suna kafa mana wannan hujjan. Idan ma wani ya kafa maka wani hujjan ko, wallahi kawai ka ji ma gaba ɗaya ma ba abin da zaka iya gaya mar. Kaga da yanzu ka kawo mar akwai saɓani a littafin shi, bai musa ba akwai. To yanzu in ba dan wannan hujjan da suka kama na Masussuka ba, tun da yanzu ya yarda akwai saɓani a Bible ɗin shi, to kawai ka kawo mar ayar Qur'ani. Mu da ma Allah ya gaya mana littafin ya saukar wa Annabi Isa, amma Yahudawa ne suka gurɓata littafin, wa inna minhum la fariqan, kaga ne muka fi wannan. To ya ga kai convincing ɗin su sun yadda bayan Annabi Isa ya tafi littafin ya gurɓace, yanzu littafin da bai gurɓace ba shine Qur'ani. To yanzu kaga ba abun ne ya saura musu ya su yi imani da Qur'ani.
To shi kuma ya Sheikh Masussuka fa da kake gani, ba wai zuwa ya gaban malamai suka fassara mai hadisin nan da ma'anarsu ba, tunda kowace magana ai tana da ma'ana.
Tana da ma'ana.
To Tana da sharhi.
tana da sharhi kuma.
To shi Masussuka kawai ya iya Larabci ne, littattafan hadisan nan ba zuwa ya gaban malamai suka fassara mai da ma'anar da suka kunsa ba, sai ya ɗauki wannan hadisin kawai ya zo ya fassara da fahimtar shi da zummar yana yi ma masu yin amfani da hadisi raddi. Kaga kuma ga raddin abin da yake janyowa. Maganar shi ba gaskiya ba ce, kuma gashi yana rusa addinin Musulunci da maganar ta.
Wala yana rusawa. Ai shi yasa ka ji na faɗa wannan bidiyo, nace na so ko ka sani ko baka sani ba, ko ka yadda ko kar ka yadda, da'awan ka yana taimakawa Kiristoci ta wurin yaƙan Musulunci. That is the reason. So in kuma har kaga ya zama saddu an sabil, in za ka taimakawa Kiristoci su yaƙi Musulunci, to me aka yi kenan?
Me aka yi kenan?
Eh? Wallahi da za suka shege taimakawa ki dan kan masu suka fara da'awan nan. Tun da tili wannan da'awa na fara na fi shekara 10 ina kan masu suka fara da'awan nan. Babu wani Kiristan da zai attacking min ce hadisi yayi kaza kaza, da musu suka fara ne suka fara bin shi. Kuma ka je ka duba follow, ka taba jin Kirista na zagin Masussuka? Yanzu wannan Pastor Muhammad Muhammad, zan turo ma bidiyon shi sun fi biyar wanda yake ban Masussuka.
Akan irin waɗannan abubuwan da yake yi.
Yes, Masussuka zai ce ritaya dole. Shi kuma Muhammad Muhammad ya ce bishara dole.
To
kuma suna da good connection da Masussuka, na rantse da Allah. Yanzu Muhammad Muhammad ya taba ce mini lokacin da ina mun ba shi, ya ce ku je ku gama da Masussuka tukunna sannan kafin ka zo ka neme mu.
Ok, ga sun samu wani wanda zai musu aiki.
Ka musu ritaya, mu kuma mu musu bishara, ka musu ritaya dole, mu musu bishara. Ai suna, ka taba ji wani Kirista ya fito social media ya soki Masussuka ko ya zagi Masussuka?
Gaskiya ban taɓa ji ba, magana ta gaskiya ke. Gaskiya ban taɓa ji ba.
Wannan shine abin da yake faruwa. Masussuka yaƙar Musulunci yake, na rantse da Allah Masussuka yaƙar Musulunci. Don abin da shi ai wannan mutumin da muka yi hira da shi jiya fa musulmi ne, baka ji ya ce shi dan Qur'ani bane ko ba Kirista?
Idan ka saurara ai zaka ji ya ce maka asalin shi shi dan Qur'ani ne, bai yarda da hadisi ba, daga nan ne kuma ya koma Kirista. Kuma yana ɗaya daga cikin malaman ƴan Qur'aniyun. So duk da wannan voice din fa, yanzu haka ina Taraba, yana Taraba, nayi mu zo mu haɗu da shi ma mu zauna da shi yaƙi. Wallahi. Ka ƙara saurara wannan wayan da ya kira ni. Za ka ji ya ce min shi kafin ya koma Kirista ma shi ɗan Qur'aniyun ne, shi bai yarda ma da hadisi ba tun kafin ya koma Kirista, dama shi yana tare da su Masussuka. Daga nan ne tun da dama bai yarda da hadisi ba, ya ce Qur'ani ne ma mai da shi Kirista. Haka ya faɗa.
Ƙur'anin da yake karantawa ne, saboda bai karanta shi a gaban malaman da ya dace su karantar da shi.
Eh, Qur'ani ne mai da shi Kirista, za ka je na faɗa abunan ɗin shi. Eh, yanzu ka shi ya yi imani Yesu Allah ne. Ka gane ko? Sannan kuma da shi da akwai wani pastor shi ma musulmi ne kuma Kirista, sun kafa hujja da aya na cikin suratul Nisa'i. Wa kalmatu alqaha ila Maryama wa ruhun min. Ka gane ko? Wannan suna ɗaya daga cikin ayoyin da suke compare su da wasu ayoyi na Bible wanda yake nuna ai Allah ɗaya ne, First John chapter 5 verse 7. Three bear record in heaven, the Father, the Son and the Holy Ghost. To yana ɗaya daga cikin ayoyin da suke nuna da Yesu da shi da Allah duka ɗaya ne. Kaji ba duk ayoyin Qur'ani da suka tsinewa waɗanda suka ce Allah uku ne fa duk suna Qur'ani, wannan ba su hana shi ya koma Kirista ba. Wannan aya ta suratul Nisa'i ita kadai da Allah ya ce wa kalmatu alqaha ila Maryama wa ruhun min, ita ne ta mai da shi Kirista.
To yanzu ya Shek, yanzu misali a matsayin ku na masu da'awar comparative, kun mai da hankali, kun tattara hankalinku ga baki ɗaya, kun tunkari wannan mas'ala. Su kuma wannan matsalar ga inda suke samun ƙwarin gwiwa. To yanzu za ku ƙara raba hankalinku biyu ne, ku dawo kuna yi masu Masussuka raddi, kuma kuna ci gaba da kiran a mabiya addinin Kirista zuwa ga addinin Musulunci? Kowane gefe za ku mai da hankali akai misali.
Eh, kwanaki Baban Chinedu ka san yayi magana akan Masussuka, lokacin mun yi magana shi Baban Chinedu har wayansu suka yi ta akan shi, ban san ko ka gani ba. To gaskiya abu na farko, attacking din Masussuka a wannan abun da yake gaskiya yayi manya-manyan malamai. Ka gane ko?
Na'am.
Eh, manya-manyan malamai kuma alhamdulillah yanzu kamar su Sheikh Alkasim, Asadul Islam, kamar shi Malam Musa Asadus Sunnah, ka gane ba, su ne manyan malamai wanda suke da ilimin littattafai da kuma ilimin Qur'ani. To kaga su ne za su iya attacking din Masussuka a ilmance. So amma mu kamar namu ɗin abin da zamu na shaida wa duniya shine Masussuka yana taimaka wa Kiristoci ta wurin yaƙan mu, ta wurin attacking ɗin mu, sannan kuma da'awar tana taimaka musu ta kin yadda da hujjojin da muke ba su cewa an gurɓata littafi. To wanda ya zo ya ce Kirista da ya rubuta Qur'ani, me ya saura? Muhammad Muhammad ai sun fito sun ce to Qur'anin naku Kirista ne ya rubuta. Sannan kan Masussuka fara da'awa, ka da wani Kirista ya ce Kirista ne ya rubuta Qur'ani, amma Masussuka ya ce Kirista ne ya rubuta Qur'ani. Sannan kuma ya kawo hadisi, ko hadisi ya inganta ko bai inganta ba, hadisi ka san dai ba ni za a ce maka wannan hadisi ya ce wai Kirista ne ya rubuta Qur'ani. Kiristoci ya su rubuta lamban hadisi daga ka musu magana ce to a cikin Bukari hadisi na dubu kaza, ba su taba ganin hadisin ba, inda za ka kashe shi ka kawo Bukarin ba zai iya dubawa, amma Masussuka ya bada lamban hadisi, shi kuma ya riƙe gangam ya haddace. Kan bar magana ya ga tafi ya ce ka je ka duba hadisi Bukari ne na dubu kaza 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 kaza, an ce kaza, an ce kaza. To kai kuma ya ce ne kaga yanzu maganan ma kai convincing din shi bai taso ba, yanzu kai kare kanka ma za ka fara yi tukunna.
Sai ka mai bayanin cewa ba Kirista bane ya rubuta Qur'anin da kake karantawa.
Eh, ka kare.
Sai ka kare wannan, maimakon shi ya kare kanshi, yanzu kai ne zaka kare kanka, kai malamin da ka zo zaka karantar da shi. Kuma duk Kuma duk wannan ƙofar ta samu ne sakamakon irin karantarwar Masussuka, yana ma hadisai.
abin da su suka yake mana kenan. Wallahi wallahi, ai shi yanzu wancan fasson da ya wannan magana, ai na tambaye shi, ka gane ba? Na tambaye shi, na ce mishi to shikenan, yanzu kai da ka faɗi wannan magana, ɗauko Bukari ɗin ni da kai mu duba. Ya ce shi ya ce ai wannan maganganun, ya ce Masussuka ya fito ya faɗa, ya yi challenge ɗin duk manyan malamai na da, kuma har yanzu bai ga wani malamin da ya fito ya ce wannan maganan ba haka ba ne. To kaga da masu na ce Masussuka ne dogaran ka, ya ce eh, shine dogara na. Har littafi suke rubuta wallahi, za ga farko zai na yana da jotter, zai na jotting, suna bin karatun Masussuka, suna jotting hadisi kaza saba wa aya kaza, hadisi kaza saba wa aya kaza. Idan ga za ka yi mukabala sai su kawo ma hadisi man 10 wanda suka saba wa ayan Qur'ani 10, yanzu sai suna maka tambaya ka musu bayani. To yanzu kaga nan kai da ka zo wa'azi, yanzu kaga za ka tsaya neman kare kanka, to ta yaya ma za ka kare kanka? Malam, abu muhimmin gaskiya, yanzu kawai ka tsayar da ni ban yi misali ba komai ba, ka kawo min hadisan da Masussuka ya kawo saba ka ce in kare kai, ta yaya ma zan fara?
Ta yaya za
Sharhi, wani bayani za ka musu su yadda?
Wani bayani za ka musu?
Wani bayani za Musu.
Kaga wani dogon karatu ne na daban aka ƙara buɗe ƙofar shi da sai ran da aka gama shi ma sannan za a dawo kan addinin su, a dawo da su kan hanya misali.
Kai da ka zo ku yi karatun awa 1, awa 2, ka ba su abu nan, sun zo sun kawo maka wani abun da a kwana, a sati ɗaya ba za ka iya amsawa ba.
A sati ɗaya ba zai warware ba.
Ba wai magana ma ka zo musu wa'azi yanzu, kai yanzu kare kanka za ka rayu. Kuma billahi na wannan shine method ɗin da fastoci suka ɗauko. Su fastoci sun san in za mu tattauna da su a Bible ɗin su, wallahi ba za su iya kare kansu ba. Ƙarya suke yi.
Wato abin da na fahimta a nan, ya Sheikh, abin da na
Method da suka ɗauko su kare kansu, daga ka zo musu za ka challenge su a Bible, to su ma su ɗauko su ce to su yanzu kafin su amsa suna so ka musu bayanin nan tukunna. In ga za ce to kai yanzu baka gama warware matsalan gidanka ba, za ka zo ka ce za ka warware mana matsalan gidanmu.
Na fahimta. Wato ya Sheikh, irin salon da kuke ɗauka, misali yanzu kaga in za ku yi da'awa wa Kiristoci, kukan yi ba ma sai kun yi amfani da Ƙur'ani ba. A cikin Bible ɗinsu kuke kafa musu hujja. To su ma yanzu Masussuka ya buɗe musu ƙofar kafa muku hujja a cikin littattafan ku kenan.
A cikin littattafan ƙwarai. Lokacin da ka zo ka ce musu ai Yesu a masu ya yi sallah ga wuri kaza a Bible, Bible ya gurɓace bayan Yesu ya bar duniya, Yahudawa ne suka rubuta sun gurɓata. Akwai sunan Allah a Bible, ga ayan akwai sunan shi a Bible ma wuri kaza akwai sunan shi, an riga an canza. To lokacin da kake musu wannan bayanai, inda da ne sai su tsaya suna nutsuwa suna binciken da za su yi a kanka. To amma yanzu idan ka zo musu wannan, to su ma su kawo maka wannan shubuhohi na shi suka yanzu. To idan ka ce Bible ya gurɓace, shi ma Qur'ani ya gurɓace, tunda za su ma tambaye ka, ka yadda da hadisi?
Za su tambaye ka yanzu kai da ka zo karantar da su, ka zo kiransu zuwa ga addinin Musulunci, za su tambaye ka a cikin musulman ka yarda da Qur'ani da hadisi ko baka yarda da hadisi ba.
Yanzu shi wannan faston ai zaka baka ji me ya ce ba, ya ce ka yarda da hadisi. To akwai faston da ya tambaye kamar mu fara magana, tambaya da farko da me ya ce, na yarda da hadisai ko ban yarda da shi ba? Tun da ya min tambayar nan na za a ƙone abu, nace na yarda da hadisai. Wallahi ya kawo hadisi kaza kaza, ya ce to ina so ka min bayanin wannan hadisin, me yasa wannan hadisin? Yanzu akwai wannan da masu suka ne fara kawo da ko wannan fasu zaka ji ya min tambayar, ya ce in nuna mar a Qur'ani ina ne aka ce sallan asuba raka'a biyar, huɗu, la'asar huɗu, mangariba uku, isha huɗu. Ai masu suka fara challenging, ya ce duk Qur'ani babu inda ya jero sallolin nan, kuma sannan babu hadisai suka jero wannan sallah.